والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Amma bai bari ba.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Za ku saurari addu'a daga bakin Khalifar Sheikh Malam Yawo, Malam Ismail Al-Shinawi, shi zai gabatar da addu'a yanzu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. In uwa, gabanin addu'a akwai 'yan shawarwari da ya kamata mu ƙaru da su, musamman ɓangarori guda biyu: ɓangaren jagorori waɗanda Allah ta'ala ya wakkala wa shugabancin al'umma na wannan jiha ta mai albarka da ma ƙasa baki ɗaya. Sai kuma ɓangare na biyu shine ɓangaren malamai waɗanda Allah ya ɗora wa al'amuran al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya a wuyansu. Farko dai shugabanni waɗanda su ne ƙashin bayan dukkanin tafiya da kake gani, su ne ke sawa a yi a yi, kuma su ne ke cewa kar a yi ba za a yi ba. Shi malami iyakacinsa ya ba da fatawa, in ya ba da fatawa ya ƙare nasa. Hukunci da kuma zartar da hukuncin aiki ne na hukuma. To lallai farkon fari su kansu ina kira ga jami'ai da Allah ya ɗora wa nauyi na gudanar da jagorancin al'umma su sa ikhlasi da kuma tsarkake niyoyinsu a cikin zukata. Idan sun kalli Allah kai tsaye ba a raba ɗaya biyu ba, to da izinin Allah za a yi nasara. Sannan akwai wasu ayyuka na musamman da Allah ya wakkala a kansu, wanda yake faɗa cikin littafin sa mai tsarki: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Allah ta'ala ya ce akwai wasu bayina na musamman waɗanda suke sun cancanci yabo, su ne waɗanda in makkannahum fil ard, idan mun ba su dama, mun ba su ƙarfin faɗa a ji a ban ƙasa, aqamu sala, sukan yi ƙoƙarin tsaye da sallah bisa haƙoƙinta, wa atu zakka, suna ba da haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya dora a kansu na zakka, wa amaru bil ma'ruf, sannan sukan yi umarni da aikata ayyuka kyawawa, wa nahau 'anil munkar, suna hani game da aikata ayyuka na asha. Ƙarshe sai Allah ya ce walillahi aqibatul umur, dukkanin al'amura zuwa ga Allah subhanahu wataala suke komawa. Kenan nauyin da Allah ta'ala ya dora maka, idan ka sauke kuma baka sauke ba, akwai lokacin da Allah zai karɓe komai ya dawo hannunsa. Lalle wannan taruwa da muka yi yana daga cikin aikin da Allah ya dora wa shugabannin mu cewa su haɗa kanmu su kira mu zuwa ga aikata aikin da zai kasance tsira a gare mutum daga duniya har lahira. Fata Allah ta'ala ka sa wannan taruwa da muka a cikin mizanin kyawawan ayyukan mu. A janibi na biyu shine janibin malamai. Lallai akwai ƙalubale gagarumi akan malamai ta yadda an yi sakaci matuƙa game da abin da ake cewa addawa. Lallai malamai sun dawo cikin gari sun tare, malamai sun dawo cikin birane sun tare, malamai sun shige cikin zaurukan su sun yi zaune, tare da cewa ga al'umma can a duniya tana buƙatar da'awa, ga mutane can ƙauya wanda da muke gani sun addabe mu a yau. Lallai haƙƙinmu ne, wajibinmu ne mu waye musu da kansu, mu nuna musu illa da khatar na wannan ayyuka da suke yi. La shakka in sun san aƙi, in sun san aƙiba ko kuma sakamakon aikin da suke, ba za su yi ba. Galibin su bilhassil ma ka kama ko ka samu wani ya kai shekara 40, idan ka ce wane ne kai, zai ce maka musulmi, sunan ka zai ce maka Musa ko Ibrahim ko wani abu bai kama da haka. Me addinin ka? Musulunci. Kuma za ka ji Bahaushe ne ko Bafulatani, kenan dai namu ne. Lalle mun yi ragon kaya, har ga Allah ya kamata mu tashi mu faɗaɗa da'awa.
A shiga ƙauyukan nan, a shiga dazukan nan, a wayarwa al'umman nan da kawunan su cewa abin da kuke ba shi da kyawu, kuma aƙibarsu ba za ta yi kyau ba. A karantar da su ilimi na addini da kuma ilimi na zamani, wannan shine zaman lafiya. Idan an yi da'awa sai kuma abu da addu'a, wacce ita addu'a ita ce kan gaba, wanda shi kan shi malamai gaskiyar magana mun taka rawa matuƙa wajen sakaci da addu'a. Mun ɗauka cewa mun yi kwance da kaya, jira muke sai gwamnati ta kira mu ta mana ungo sannan mu yi addu'a. Tare da cewa ita addu'a nan wajibi ne akan mu, ibada ce akan mu kai. Bilhasil ma shi Allah abin da ya faɗa, in bai cin addu'a ba ruwan shi da mu. Qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama. Allah ya ce hakika Ubangiji na bai damu da ku in bai cin roƙon da kuke masa, in bai cin addu'a. Kenan addu'a ita ce tasirin mu, addu'a ita ce kanmu. Ya kamata mu tashi tsaye mu yi dan Allah, ba sai an ba mu wani abu. Wannan ibada ce, musamman in aka ce malami, shi fa malami idan babu wanda zai wa wa'azi to kun mai matsayinsa kamar babu kenan. Kenan wajibi ne mu tashi mu yi addu'o'i don zaman al'umma lafiya, don zaman wannan jiha tamu lafiya, don zaman wannan yankuna namu lafiya. Fata Allah ta'ala ka zauna da mu lafiya. Malamai masu gurdun yasin da masu yasin mai kaca da masu kaza kaza, kar ka tsaya sai an zo an baka kuɗi sannan ka yi. Ya kamata ba man nan da ka tanada ka sake su kawai. Wannan shine ka'ida kawai. Wallahi ka sake su kawai. A saki bama baman nan, nukiliya ɗin nan da aka tara ta addu'a, a sake ta, kama kashe koma waye inda yana da cikin mabarnatan. Masu rabon shirya Allah ta'ala ka shirya da su. Lalle malamai a tashi a idan Allah, kar ka jira sai an zo an baka. Kuma wallahi da yawa muna da rawar da muke takawa, malaman nan da mu din da mu ake zuwa a kama kuɗi mai addu'a. Waɗanda masu aikata ayyuka a shaɗi nan wallahi suna zuwa su bar addu'a wajen kuma ba su sa'a. To wannan wallahi Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama. Kowa sai Allah ya tambaye shi, sai ya mai da ba sai kan wakawa addu'a kuma akan bai ka masa addu'a. Ya kamata kowa ya riƙe da wannan. Yan uwa tashi makaman na nukiliya da aka aje na addu'o'i dan Allah fito da su, a sake su ta ko ina su isa ko ina. Wannan wajibi ne akan kowa, wajibi ne akan na, akan ki, akan ku, akan mu, akan kowa da kowa. Fata Allah ta'ala ka arka ka amsa addu'o'in mu. Allah ka sa mu yi dan kai, Allah ka kalli zukatan mu, Allah mun tuba laifin mu ne, Allah ka mana afuwa. Sai mu yi Fatiha da salatin Annabi. Wallahu arkasahum bima kasabu kafa 11 akan dukkanin wanda ke neman tashin hankalin al'ummar musulmi, Allah ya tashi nashi. Wallahu arkasahum bima kasabu. Wallahu arkasahum bima kasabu 11 da niyyar dukkanin mai neman tashin hankalin al'ummar musulmi, Allah ta'ala ka tashi nashi. Allah kar ka ba su zuwa lafiya. Fahazamuhum bi idnillahi kafa 11. Ya Ubangiji ka karya rundunar kafirci, Allah ka karfafi rundunar musulunci da musulmi baki ɗaya. Fahazamuhum bi idnillahi 11. Kullama auqadu naran lil harbi adfa'aha Allahu 11. Kullama auqadu naran lil harbi adfa'aha Allahu 11. Kullama auqadu naran lil harbi adfa'aha Allahu 11 kan dukkanin masu hannu cikin wannan tashin tashina. Ya Ubangiji, yan birni ne ko ƙauyawa, masu kuɗi ne ko talakawa, masu mulki ne ko zaune gari banza, ya Ubangiji kowa ya yi da hannu cikin wannan lamari, Allah ta'ala ka mana maganin su. Allah ka mai da kai su a kawunan su. Fasbir sabaran jamila kafa 7 akan wannan musibobi da ke damun mu, Allah ta'ala ka ƙara mana haƙuri da juriya akan su. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Falaki tare da nasi, sharrin mutum, sharrin aljani, sharrin abin halitta baki ɗaya mana maganinsa. Rabbi anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin kafa 7. Allah ta'ala ka yayi mana, Allah ka yayi mana, Allah ka yayi mana.
Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suke mana suka zuwa wannan duniya, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su. Masu jari a hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ake bi bashi, Allah ka masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ta'ala ka masa kyakkyawan buɗe. Malaman mu ga sunan su liman, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah ka albarkaci rayuwarsu. Allah ka albarkaci rayuwarsu. Allah ka albarkaci rayuwarsu. Allah ka ba mu iko yi musu biyayya sau da kafa. Allah ka ba su hakurin juriya wautar da muke masu. Ya Ubangiji, ka sa su ja hannun mu zuwa tudun mun tsira. Mu karanci Fatiha baki ɗaya kan wani bukatu na alkhairi, Allah ta'ala shi biya mana. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To ba shi. Ba shi yayi, ai za ta bismillah.
Alhamdulillah, yadda muka tare nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu aljanna. Allah mun yi tawassuli da wannan zama, alfarma wannan zama, Allah ka yaye mu duka wannan masifa. Allah ka yaye mu duka wannan bala'i. Duk masu ɓata da wannan lamari, in suna da ban shiriwa Allah ya shirya da su. In ba da ban shiriwa kuma Allah ya maganin su. Allah shi mu arziki na duniya da lahira. Shi mu alherin duniya da lahira. Shi mu musulunci na duniya da lahira.